Ɗan adam ya man hukunci, so nake Allah ya man hukunci da abin da ke zuciyata. Ai mutuwa zan. Don't need anybody ne ya man judgment. A banni Allah ya man hukunci da abin da ke, ai shi ya san inda gaske muke ƙoƙari muke. In mun zo nan ne mu saci kuɗin mutane ko mutane aiki, Allah dai ya sani. Haka buƙatar anybody ya maka wani rocket science about it, but wallahi ina magana na I get emotional wallahi.
I understand. It's an emotional issue. We feel for it. Allah ya mana mafita.
Yanzu kasan mu ya ji yadda muka koma yanzu, ji yadda muke zaune nan kasan cikin amana da mutunci da zaɓen nan, amma yanzu ji yadda muka koma, ji yadda muka koma cikin masifa, muna kashe junanmu, muna ƙona dukiyoyinmu, mun talauta kanmu. Dama arewa ga talaucin, yanzu kuma.